Ni dai ji nake wallahi kaman ba a fasara ayan nan a duniyar. Ayan nan ana fassara ta kuwan azumi ya zo a gun tafsiri? Eh? Walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka. Allah ne fa ya faɗa. Ba fa a jikin Ashmawi ko a Halari aka ɗauko wannan karatun. A cikin kitabun lahi ne fa, allazi la ya'tihi al-ba'ilu min bayni yadayhi wala min khalfi. Rabbul izzati ya ce walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha. Sai Allah ya ce to kun dan kun ji na ce ja'uka dan mabudin zance ne. Sai ya ce wastaghfara lahumur rasul. Da wai a nan ma fa Allah koya mana yadda ake magana da annabi yake yi. A tunda ya ce walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah, ai da zai ce wasa gafarta lahum mala. In dai larabcin mu ne irin na SAS ɗin nan da na legal da na biyu ke iya abin da za a faɗa kenan. Ai na yi digiri, na yi masters. Amma in a halarar zatin Allah ne ba haka za a ce ba. Cewa za a wastaghfara lahumur rasulu. Za a yi iltifati. Iltifatin nan na wani irin girmamawa ce da kuma malaiku ban san me ake nufi da girmamawa da aka yi masa nan. Sai ya ce da duk laifin da suka ɗauka, duk bala'in da suka ɗauka a kansu, Allah ya ce inda za su zo gurinka su ce Allah ya gafarta musu, amma sharaɗi na biyu sai na ga babban annabin ya sa baki, shi ma ya ce a gafarta, ya ce ai ya Ubangiji ka gafarta musu. Allah ya ce lawajadullaha tawwabar rahima. Kuma shikenan sai ga kaga al-Imam al-Qurtubi hadisan nan guda biyu wanda yanzu a zamanin nan duk an goge su, kuma suna nan a Qurtubi fa. Wannan karatun an tsohon bugu ne da kai, hadisin Utubi da hadisin Sayyidina Ali. Duk maktabar da ka sani in tsohuwa ce, tsohon littafin Qurtubi ka je ka ɗauka, za ka ga a ƙasan wannan ayar ga hadisin Utubi. Hadisin Utubi yana zaune a gaban manzan Allah, balaraban ƙauye izo ya ce ya Rasulallah, na karanta littafin da ka zo da shi, a ciki na ji an ce in mun yi laifi mu zo gabanka, to ni ba ƙaramin mai laifi ba ne, to gashi na zo gaban naka, a ciki an ce mu nemi gafara Allah, to Allah ka gafarta min zunubi na, Allah ka gafarta min zunubi na. To kuma ya ce sai ka yi magana ka sa baki, to ka sa bakin ai gafarta mu. To shikenan sai irera kasida yi masa baitoci ƙwaya biyu. Nafsil fida'u liqabrin anta sakinuhu fihi al-afafu ya khayra man dufinat bil qa'i a'zumahu. Shehu Ibrahim a wani littafi ya ce gaskiya ko a zamanin da kai wannan baitukan sai an gyara. Ai shi manzon Allah ba shi a azumu ya ce bai ce ba, ai ba a faɗa haka ga manzon Allah. Yace faɗa ba min ɗibihin nalqa'u wal akam nafsul fida'u liqabrin anta sakinuhu fihi al afafu wa fihi al judu wal karam. Dan Allah duk mutum ga manzon Allah sai ya ce da Utubi yana kwanciya bacci, sai manzon Allah ya ce da Utubi, tashi ka tafi ka ce da balaraban ƙauyen nan duk zunubansa an gafarta mar. A ru'uya ya gani. Shi ko Sayyidina Ali sai ya ce mun sa shugaban halitta a cikin shabbakinsa. Ya ce muna tsatsaye kawai sai muka ji wani ya faɗi ta baya. Ya ce muna tsammanin kansa ya fashe. To ya ce muna ɗaga shi sai muka je na cewa ya Rasulallah, kai ne ka ga Allah, amma mu kai muka gani ba mu ga Allah ba. Kai ka haddace zancen Allah, mu kuma zancen ka muka haddace. A cikin abin da ka zo da shi daga Allah yana cewa in an yi laifi an zo gurinka aka nemi gafara Allah zai yafe. To ni mai laifi ne ya Rasulullahi, ka sa ka roƙi Allah ya yafe min zunubaina. Sayyidina Ali sai ya ce Sai muka ji Annabi yana magana cikin kabarinsa, yana cewa an gafarta ma zunubanka, an gafarta maka. Sau da haka abin ba ƙarami ba ne, abin ba ƙarami.